Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Halima, me yake damun ki? Ina matsayin mijinki, ki ci kwalata? Me ke faruwa ne, Halima?
Idan kai ɗan halal ne, ka haifi cikin uwarka da ubanka, ka sake ni, ba na buƙatar ka. Idaniya na ba sa buƙatar ganin ka.
Tabbas, ni ɗan halak ne. Uwa da uba. Halima, na sake ki saki uku.
Hakika, shi ɗan ya kusanta ni, na sa ka aikata saki a gare ni, wanda a yanzu har ya kai daga nadama. Idan da zai yi, me zai hana ka rufe asirin wannan al'amarin? Tun da ba wanda ya san abin da ya faru a tsakaninmu, mu ci gaba da zama a matsayin mata da miji. Domin yanzu idan na je gida, mahaifina ya tambaye ni, me na maka har ka sake ni saki uku, ban san me zan ce mishi ba.
Ki saurari abin da nake son gaya miki. Idan muka aikata haka, mun tashi a matsayin mu na 'yan adam mun koma dabbobi. Ni ba za a yi haka da ni ba. Ba zan yi ba. Ba zan iya ba.
Oh oh oh, biki na ƴar gata lalayya, so da ƙauna shine sanadi. Rashin tayi an kabarin arha, juriya ke sa ai dace. Biki na ƴar gata lalayya, so da ƙauna shine sanadi. Rashin tayi an kabarin arha, juriya ke sa ai dace.
Ke, ke, yar iska da ke nake magana. Tashi, tashi. Me na gaya miki? Ban gaya miki kar ki kuskura ki bari ki ƙara bari rana ta riga ki fitowa ba? Eh? Ko ban gaya miki ba? Kika rena mutane. Ai na gaya miki wannan kaɗan kika gani kenan. Ki ƙara bari rana ta riga ki fitowa, ki ga yadda zan yi da ke a nan gidan. Mara mutunci. Kowa ya bawanki a cikin gida? Halima, yaya na ga kin shigo kina kuka? Me ya faru? Gaya min mana me ya faru, kar ki ɗaga min hankali kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yakubu ne ya sake ki har saki uku?
Ya manta cewa da bazan mahaifinki yake rawa? Har ya iya yi miki wannan sakin na wulaƙanci? Ya isa, yi shiru, shiru. Kwantar da hankali, yi shiru, ya isa, ya isa, ya haƙuri. La ilaha illallah. Kai.
Hakika Alhaji Yakub, ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninka da Halima ba. Dan ni kaina yanzu ban san da wani ido zan kalli mahaifinta ba. Ballantana kuma kai.
Alhaji Khalid mai gidana ne, kuma duk wani arziki da walwala da ka ganna a ciki shine sila. Na san halinsa, mutum ne mai jajircewa akan gaskiya da bin bayanta a duk inda take.
Na san da haka, amma kar ka manta fa, kar ka manta da matsayin ɗa a wajen mahaifansa.
Duk da wannan, idan ya dawo abin da zai fara binciken ya sani shine menene dalilin da ya sa har na yi mata saki uku, ba wai dan kawai dan tana yasa ya ce zai ɗora min laifi ba, kuma ka ce na gaya ma.
Haka ne, amma dai gaskiya ni ban ji daɗin faruwar wannan al'amari ba.
Abin da zan so kai min shine kai min addu'a Allah ya sa hakan ya zame min alkhairi.
Gaskiya kin aikata babban kuskure, ba ki kyauta ba. Ki duba ki gani. Aikin da na sa malam yayi gabaki ɗaya ya haɗa ya aiko min da shi gashi. Yanzu da duk kin yi haƙuri da duk abin da yake gaya miki kin shanye. Da yanzu ne lokacin da ya kamata ki yi amfani da shi. Muddin har ya so gare ki. Shikenan. Ina mai tabbatar miki babu shi babu sauran sha'awar wace mace a duniya. Amma kika kasa haƙuri. Kin ga yanzu kin ɓata mana abin da muka daɗe lokacin lokaci muna shiryawa. Kin lalata mana shirinmu. Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Ina son sanar da ke ki shirya abin da zaki gaya mahaifinki idan ya dawo. Da ya sanar.
Biki na 'yar gata lalayya so da ƙauna shine sanadi. Rashin ta yi an kabarin arha juriya ke sa ai dace. Biki na 'yar gata lalayya so da ƙauna shine sanadi. Rashin ta yi an kabarin arha juriya ke sa ai dace.
Abba, an dawo lafiya?
Lafiya kalau masu daughter. A'a. Ya na ga bandeji a kai?
Ai zamewa ta jiya a matattakalar bene ta faɗi, to shine ta buga kanta da ƙarfen jikin baranda. Tashi ki je ki kwanta ki huta. Kina fama da ciwo kuma kin ki je ki zama ki kwanta ki huta, sai yawo kike in za ki wahalar da kanki. Tashi ki je ki sha maganin ki? To je maza ki sha ki kwanta.
Amma Hajiya, ya baki min waya ba ki faɗa mini abin da ya faru?
Alhaji, ba na son hankalinka ya tashi ne. Na tabbatar in na gaya maka hankalinka zai damu, shi isa ne dai ƙoƙari an kai ta abin da ya kamata a yi in kana nan an yi, kuma ai da sauƙi.
A'a. Halima, ya na ganka a gida da daddare baki tafi gidan mijinki ba? Ina so ki duba girman Allah. Ki faɗa mini abin da ke faruwa a cikin gidan nan, kar ki ji tsoro.
Tsakanina da Allah ba faɗuwa na yi ba.
To me ya faru?
Ba, zan gaya maka, amma ina mai neman alfarma a gare ka. Ko da na faɗa maka, Kar ka ɗauki wani mataki mai tsauri a gare ta, domin tamkar uwa take a gare ni.
Ke nake sauraro.
Ina kwance da safe a ɗaki, kawai sai na ji tana dukana da muciya. Bata daina dukana ba har sai da ta ga jini ya fara fita daga cikin gashina.
To, me kika mata? Za ka saki mata ka saki uku lokaci ɗaya ba. Kuma ban san ka da saurin fushi ba.
Baba, na yi nadamar sakin matata har guda uku da na yi a lokaci guda, duk da cewa ita ta nemi haka.
Ka ce ita ne ta nema a haka?
Baba, tun ranar da ka ɗaura min aure da Halima ta kasance matata, ba ta taɓa yadda na kusance ta ba. Bismillah, sallah. Wannan ne ba za ki yi abin akwai hijabi ina ga kamar
Okay.
Allahu Akbar.
Hello? Na san yanzu kina nan kusa da mijinki ko? To abin da nake so da ke, ki tashi ki matsa nesa kaɗan da shi, ina son zan yi wata muhimmiyar magana da ke. Kina ji da kyau? Saƙo ne malam ya ce in sanar zuwa gare ki. Kar ki kuskura ki bari mijinki ya zo gare ki. Kina ji na da kyau? Har sai lokacin da saƙonsa ya iso miki.
To Umma, na ji.
Saboda haka idan saƙonsa ya zo zuwa gare ki, to a lokacin zaki da amfani da wannan saƙon. To in har mijinki ya zo gare ki, to shi kenan kin gama mallakarsa, babu shi babu yi miki kishiya. Idan kuma har kika bari izo gare ki, ko kin yi amfani da maganin nan daga baya ba fa zai yi wani tasiri ba. Don haka kar ki kuskura ki bari haka ta afku. Don haka duk dabarar da kika san zaki masa, ki yi masa.
To na ji Umma, insha Allah, insha Allah zan kiyaye.
Yawwa, haka nake nufi. Sai an jima.
Na kika je ne ba ki zo mun yi sallan ba?
Wallahi, Umma ce ta kira ni.
To ki ma yanzu sai ki zo ki yi sallar ki raka'a biyu, saboda ni na riga na yi ta. Ki yi sallar ki, ni na riga na yi ta.
Wallahi, Dama ciki na yana ɗan murɗawa. Shine da na je falo ina waya, shine kuma period ɗina ya zo.
Al'ada?
Eh, al'ada. Wai da mu kai bacci ba ne?
Ban yi bacci ba, lazumi nake.
Wallahi na ɗauka ma ka yi bacci.
Haba sweetie, ya za a yi na bacci? Bayan wannan daren ina tunanin shine zai kawo ƙarshen matsalar da take damun zan kusance ki. Kin ga kuwa ai zancen bacci ba zai yiwu ba. Ni fa yau ina son gaya miki ya ma fi min daren angwanci na.
Haba sweetie, kana bani mamaki. Me kake ce na baka na zuba kuma gaggawa me kake?
Ban gane ba. Ke fa matata ce, kuma amaryar da ban taɓa kusantar ta ba. Ya ba zan yi ɗokinta ba? Ya ba zan yi ɗokin matata ba? Dole ne in yi ɗokin ki. Saboda haka yanzu ki zo mu tafi turakata.
To ai matsalar da take tare da ni bata kawo ba.
Bata kau ba?
Tabbas bata kawo ba. Sai ka koma ɗakin ka kwanta, sarkin zumuɗi, domin ni wallahi ka fara ma ban tsoro.
Wato Munir, akwai abin da yake damuna. Na kasa warware bakin zaren. Tunanina ya gaza warware shi.
Yakub kenan. Ina sauraron ka.
Ku ne kuka daɗe da iyali kuma kuka san su ciki da bai. Ina so ka sanar da ni wani abu. Menene adadin kwanakin al'ada na mata?
Babbar magana. Wato Yakubu, ka san su mata da kake gani, kowace mace da irin nau'in da Allah ya ajiye ta. Wasu matan al'adarsu zaka ga suna yin ta ne tsawon kwana 3, wasu kwana 5, wasu sati, kai wata ma har kwana 10. Amma abin da musulunci ya zo da shi shine mafi tsawon kwanaki a al'adar mace kwana 15.
Har na ɗan ji dama-dama. Ka san wani abu ne? Kaga dai yau a lissafe yau kwanan Halima 8 da tarewa a gidana. Amma har yanzu zancen nan da nake ma ban taɓa kusantar ta ba. Da na yi magana sai ta ce tana al'ada.
Mutumi na ka yaƙuri ka kusa gama.
Ba za ka gane.
Ka san yanzu saboda irin wannan rikirkicewar na al'amura, akwai wata hikima da iyaye suke yi. Wato za ka ga in aka zo sa ranar aure, akwai wasu mata da ake sawa a ɓoye, ko da ke iyayensu ma mata wasu sun sani. Ba a saka ranar aure sai an yi tunanin wace rana ce yarinya take dab da fara al'ada. Saboda haka tana dab da fara al'adar nan, ko tana farawa sai a aurar da ita a lokacin za ta shigo gidanka. Saboda ka san yanzu mata ana yin aure sai ka ciki, an samu ciki.
Eh, haka ne.
To hakan kuma tana kawo rudani tsakanin ɓangaren dangin angon ko ɓangaren dangin amarya, ai ta ce ku ce, ai ta hatsaniya, ƙarshe ka ji ana cewa da ma cikin ta zo.
Gani. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ne yasa suka fito da wannan hikimar. Saboda
Kuma sai kaga ko da auren ma bai mutu ba, sai kaga ƙarshe dai a sa ga babu jituwa nan gaba.
sosai ma kuwa, ai ko aure bai mutu ba zaka ga irin rashin ganin mutuncin juna, an ɗan rabu.
A zaman ba da juna saboda
To saboda haka suke wannan hikimar.
Na gane. Wai kai, wai aina kake son irin waɗannan abubuwan ne?
Alai na kuma kenan.
Allah ya sanyi gaba ɗaya in gaya ma ina tuna abubuwan da na kashe.
Dole kai tunani.
Malaman fiƙiyu sun tabbatar mana da cewa Mafi yawancin daɗewar jinin haila kwana 15 ne. Yau kwanan ki 16 kuma ki ce baki gama ba. To idan dai haka ne, jininki ya zama jinin cuta, ya zama dole in kai ki asibiti a duba ki.
To ni daban nake da sauran mata. Kuma nawa yakan haura kwana 16. Kuma jini na ni ba jinin cuta ba ne. Don haka ka koma ka tambaya. Kuma ba zan je asibitin ba.
Oh oh oh, biki na 'yar gata lalayya so da ƙauna shine sanadi. Rashin ta yi an kabarin arha juriya ke sa ai dace.
Sister, Hajiya ta ce na gaya miki lalle lalle kar ki ya kusance ki har sai ta aiko da mutum. Sannan ta ce malam bai gama haɗa magungunan ba ne, saboda idan har aka haɗa shi sai ya ɗan yi 'yan kwanaki kafin ya fara aiki idan har ana son aikin ya aikatu. Ta ce fa na faɗa miki kar ki kuskure kusance ki.
Kin ga yanzu fa wanda nake da shi a gidan nan kenan. Ni dai fata na kawai Allah Ubangiji ya ɗaura ni a kansa. Amma da zaran ya shigo gidan nan kamar ya cinye ni.
Sister, magani nake kama abin da Hajiya take so ta ɗaura ki akai ba daidai ba ne. Ya saɓa wa addininmu da al'adarmu.
Kar ki zo ki cika min kunne da surutun banza surutun wofi. Ba zan saba wa umarnin mahaifiyata in kama wata al'ada ba. A duk duniya ba wanda take ƙaunar sama da ni. Kuma ita ta haife ni, na tabbata ba za ta ɗaura ni akan abin da ba zai yi kyau ba.
Ya jima, ya jima, ya jima.
Abinda mahaifiyarki ta saki ka aikata a gare ni jahilci, kaucewa ce, sannan kuma rashin wayewa ne. Ina so in sanar da ke, da ke da mahaifiyarki kuna cikin la'anta ta Ubangiji.
Kai! Na gaji da jin kakkausar lafazin da kake danganta shi da mahaifiyata. Ni ‘yar gata ce, uwa da uba. Kuma ina so ka sani, cikin kogin arzikin iyayena ne kake ninkaya. Wannan kalmomi da kake faɗa min ka kaddara mahaifiyarka kake gayawa.
Ban yi wata wata ba na sake ta.
Labari, labari.
Ku biyo mu, ku biyo mu.
Ina so ki gaya min wani irin magani. Kuma waye ce zai ba da maganin da ya jawo sanadiyar mutuwar aure?
Alfarma daga gare ni?
Kwarai da gaske alfarma a wajenka.
Ai babu wani abu da zaka nema daga gare ni baba ya zamto alfarma. Sai dai na kalle shi a matsayin umarni kawai. Domin alfarman da kai min a rayuwata babu wanda ya taɓa yi min makamanciyarta. Ko babu ya bani da hanyar da zan iya rama maka. Saboda haka na roƙe ka, duk lokacin da kake son na yi maka wani abu, umarni kawai za ka bani, ni kuma in je in aikata. Me kake da buƙata na aikata, ni kuma na hanzarta domin in gudanar da shi.
Sakamakon abin da ya faru tsakaninka da 'yata na cin zarafinka da ta yi a matsayinka na mijinta, shi yasa ni ce ina so in share maka hawaye. Me zai hana tun da Halima ta ƙi yin biyayya aure ka nemi Sakina, ku samu fahimtar juna, ni kuma na maka alƙawari zan aura maka ita.
To baba, hakika ni kaina na yaba da halayen Sakina saboda tana da tarbiyya ko mai tsoron Allah ce ita. Saboda ba zan taɓa manta ba, akwai ranar da na ji ta tana gaya wa 'yar uwarta gaskiya a lokacin da take gidana. Sai dai abin da nake ji shine yin hakan zai iya haifar da takun saƙa tsakaninta da 'yar uwarta.
Ka manta da wani abu zai iya faruwa. Ka amintu kana son Sakina?
Amsa da nake so in ji daga gare ka kawai.
Na'am.
Ni kuma na maka alƙawari zan aura maka ita cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Allah ya saka maka da alkhairinsa.
Amin.
Kuma ya ji iyaye da kaka.
Amin.
Na gode.
Ba komai. Ka je ka nemi amincin zuciyar Sakina. Ni na maka umarni.
To baba.
Fata na Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan tarayya taka da ita.
Amin baba. Ban ji kin ce komai ba.
Ai duk ɗa na gari baya gujewa umarnin iyayensa. Sai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo. Kasancewar 'yar uwata ta zauna da kai a matsayin mata.
Babu wani abin da zai je ya zo face alkhairi. Fata na shine ni dai in samu karbuwa a cikin zuciyarki a matsayina na masoyinki. Ba wai kawai zaki aure ni ba ne saboda biyayyar iyaye.
Gaskiya na gaya maka.
Ki gaya min. Ba na buƙata a ɗaura mana aure ba tare da kin ji a zuciyarki cewa lalle kina ƙaunata ba kuma kina so ki zauna da ni a matsayin miji. Idan har hakan ta faru, ko da mun yi aure, to za ki kasance cikin kunci da rashin walwala.
Hakikanin gaskiya ina ƙaunar ka. Kuma ba ni ba. Duk ɗaya ta macen da ta same ka a matsayin miji, to babu shakka ta yi dace da miji. Ni dai fata na Allah ya sanya albarka a cikin tarayyata da kai.
Amin.
Ba zan mance ranar da na fara ganin ka ba. Da 'yar uwata Halima, na yabe ka a gabanta. Kafin ta gushe sai da ta nuna min kishinta a gare ni.
Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne? Ai idan kai haka ba kai mana adalci ba. Wannan ai cin amanar zumunta ne. Kuma ka raba kawunan ƴaƴanka tun daga yanzu, kaga kenan ka haifar da gaba a tsakaninsu.
Wannan aure zan haɗa shi ne domin tabbatar da zumuncin da Allah ya halatta. Kuma yin hakan zai rage yawan gwagwaren da matan da ke gidana. Maimakon Yakubu ya je wani guri ya auri wata 'yar, wannan ba shi tawa 'yar. Domin na san zai mutunta ta, zai kula da rayuwarta a matsayinta na mareniyar Allah wacce kika daɗe kina zalunta.
Amma Allah ya haramta auren dole, kai kuma abin da kake shirin yi mata kenan, domin ba shi ya zo ya ce yana son ta ba, kai ka tilasta ta so shi.
Kada kike mai kuɗi. Ni ban tilasta mata ta so shi ba. Idan kuma na tilasta mata, ki tambaye ta tun daga ta zo ne.
Ke, gaya min gaskiya, kina son shi ko ba kya son shi? Magana ake yi da ke kin yi ba, daina kallon idon kuwa, gaya min gaskiya, kina son shi ko ba kya son shi?
Eh, ina ƙaunarsa.
Eh?
Wallahi, na rantse da girman Allah, babu wani dalili da zai hana na aurawa Yakub ya ta Sakina, kuma ba tare da ɓata lokaci ba.
Wayo Allah, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ai bani da matsala. Duk abin da kike so a wannan biki shi za a yi. Saboda haka ina ga lokaci yayi da ya kamata ki lissafa shagulgulan da kike so a yi saboda a fara shiri tun yanzu. Tunda kin ga yanzu kwata-kwata saura sati 2.
Gaskiya ne. Ka sani dai ba ni da matsala. Na farko dai abin da nake so, ina so ka shirya min fati ne da ƙawaye na nan gani na faɗa.
Ina jin ki.
Sannan na biyu kuma ka haɗa min gagarumin fati ni da kai da ƙawaye na da abokananka mu cashe ni idan ka ma ka gama mun komai ba ni da wani problem.
Sai kuma me?
To ai kai ma ka san sauran ba sai na maka bayani ba, abin da ni important ɗin na gaya maka.
An gama.
Godiya nake.
Ya ina yini?
A Sakina, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida ko kuma in ce ya karatu?
Mun gode Allah.
Ni wai yaushe ne ke za ki fito da miji ki aure?
Yaya kenan. To ai kai nake jira ka ce ni yau ga mijina zaɓen mu.
Ke? Wannan wani irin rashin kama kai ne, ko kunya ba kya ji?
Amma me?
Sister Halima,
Wai me yake faruwa ne?
ke dai kin yi dace.
Da aka yi me?
Kin samu miji mai hankali. Gashi kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Gashi kuma yana ƙaunar ki. Ni ma fata na Allah ya bani miji kamar yadda kika yi dace. Da shi kenan bani da wata matsala a rayuwata.
In za ki kwanta ki kwanta, in kuma za ki saya tunanin wannan ne sai ki.
Halima, ki kwantar da hankalinki. Ki kwanta ki yi bacci ki huta. Abin da zai faru fa ya riga ya faru.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, balle har na samu damar yin bacci.
Wannan takaicin da kike ciki zai wuce tamkar ma wani abu bai taɓa faruwa ba.
Ta ya zai wuce? Alhali kin ji rantsuwar da Abba ya yi.
Na yi miki alkawari sai na ɓatar da Sakina a doron ƙasa. Babu ita babu sake yawo a doron ƙasa. Ni ne miki wannan alkawari.
Allah amma
Na yi miki rantsuwa. Muddin ina raye ba za a yi bikin nan ba sai na ɓatar da ita a doron ƙasa. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ki kwanta ki bacci. Ji ko? A sauran kuka.
Yauwa, malam ne ya ce in kawo miki wannan. Wannan babban kullun shi na sha ne, wai a sha shi da madara. Za ta sha shi wajen gefen magarba. Kuma akwai wani ƙaramin kulli a ciki, shi kuma na shafawa ne. Ta shafe jikinta da shi gaba ɗaya. Kuma ya ce in gaya miki muddin ta yi amfani da shi sosai, to ba shi ba jin ƙara sha'awar wata mace a rayuwarsa.
Kai, wani malami ne ya kuka? Ina tambayar ka, wani malami ne ya kuka? Eh?
A dama.
Dama ne. Yanzu na tabbatar da abin da Yakubu yake faɗa mini gaskiya ne. Ke ce kashe auren yarki. Kuma babu abin da zai hana ban aura wa Yakubu Sakina.
Na kashe ɗin. Na kashe sai me? Ai neman magani ba ƙarya ba ne. Kuma ni ina kishin ƴata. Shi yasa nake nema mata maganin da zan nisanta ta da kishiya, domin kishiya masifa ce, kishiya bala'i ce. Kai kuma da baka damu da su ba, sai kai ta ɗiba kana bashi yana aura, iya sako maka su suna zama zawarawa a cikin gidanka.
Yanzu na tabbatar ke jahila ce. In ban da jahilci, wa zai halatta abin da Allah ya haramta?
Jahilai dai ɗaya ba.
Abin da ya sa na kira ka.
To, na ji, ina kuma mai ƙarfafa maka gwiwa da ka ci gaba da biyayya 100% a gare shi.
To baba, maganan sha'anin bikin ya ne kike ganin za a yi?
Na farko dai, ya zama wajibi ka auri Sakina kamar yadda mahaifinta ya nema. Abu na biyu, dole ka karrama Sakina a cikin sha'anin bikinta kamar yadda mahaifinta ya karrama ka. Kuma ya zama dole ka ɗau haƙuri da duk wani abu da zai taso daga ɓangaren tsohuwar matarka. Domin dole ne ta nuna kishi mai tsanani akan 'yar uwarta.
Insha Allah zan yi iyakacin bakin yina in ga na kau da kai game da yin haƙuri da duk wani abu da ka iya tasowa na sharri daga wajen mahaifiyar Halima ko ita.
To Yakubu, ka je Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Kuma ka je ka haɗu laifi iya iyawarka.
To,
Insha Allah ni ma zan yi iya ƙoƙari na kai. Allah ya maka albarka.
na gode. Amin amin. A kau da batun wasa. Mahaifinki ya karrama ni, ya yi min abin da ba zan taɓa mancewa ba a rayuwata.
Gaskiya ne. Don haka shi ma yake so ya karamta ki, ya riƙe ki bisa amana yadda zaki ji daɗin zama da shi.
Hakika duk ɗan halak idan aka yi masa halacci, to burinsa ya mayar da halacci.
Don haka ban ga laifinka ba.
Na yi miki alƙawari. A bikinki zan yi miki hidimar da ba a taɓa yi wa wata 'ya ba a garin nan.
Oh oh oh, biki na 'yar
Wato kana nufin za a yi bikin karamci, bikin mai daraja na kecere ne wanda duk za ku yi alfahari da shi ko?
Kwarai da gaske, shi yasa ma na yi masa laƙabi da bikin 'yar gata.
Ko kuma bikin 'yan gata.
To ɗan akuya. Me bin ya yabi kanwa, in aka ƙyale ka wannan akuyancin naka babu inda ba zai kai ka ba. To bari ka ji in gaya maka. Ba zai taɓa yiwuwa ba shimfiɗar da ya ta tashi kanwa ta mai. Don haka tun wuri ka san abin da kake ciki, da mu ba 'yan waki ba ne irin ka. Kana ji da kyau? Sannan kuma ina so ka sani, idan baka gaggauta janyewa ba, wallahi zaka shiga nadamar da ba ta irga.